Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Amisha, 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 Amisha.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar, ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufai da yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufai da yogurt strawberry, ba ni Rufai da yogurt banana, ba ni Rufai da yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufai da yogurt normal. Ba ni Rufai da yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufai da yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufai da bread.
An samu.
Ba ni Rufai da pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki yal'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufai da fruit pieces da Rufai da thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
A shekarar da ta gabata, na yi yaƙi da duhun kai. Wannan ne dalilin da yasa na mai da hankali akan makarantu, inganta su da kuma abubuwan da suka shafi ilimi. Wannan shekara kuma ina so in mai da hankali akan yaƙi da duhun dare.
Yawwa, dama shawarar da nake so in bayar kenan. Akasarin masu ayyukan miyagun laifuffuka sun fi aikatawa cikin duhun dare.
To in dai kuwa haka ne, samar da wuta da fitilu a inda suka dace wa Excellency yana taimakawa sosai wajen raya gari da kuma kawo tsaro a garin.
Na yarda da haka. Abin da ya bani sha'awa shine yadda jihar Niger da Borno suka kawar da abubuwa da dama na matsaloli sakamakon kawar da duhun dare.
Babban abin sha'awa ma kuma shine duka waɗannan jihohi guda biyu suna aiki ne da kamfanin nan na samar da energy na M Shawis Multi-Synergy Limited, kuma ina da contact da su.
Suna distributing transformers da kuma solar a duk inda aka buƙata a faɗin ƙasar nan. Daga an musu magana to matsalar ta kau.
A ina suke?
Eh, suna da office a Kano a number 204 a nan a Club Road, suna da branch kuma a Maiduguri a Baga Road.
Da ma State Mechanical Workshop da ke Niger State, akwai kuma a Abuja a Prince and Princess Junction da ke kusa da Irin.
M Shawis Multi Synergy Limited suna samuwa a lambobin waya kamar haka.
Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda,
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda,
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
Jamiluna Jamilun Jidda, ni matar ka ce, ban san rabuwa da kai, ban so kai mini kishiya.
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
Ni matar ka ce, Jamilu, ni san ka nake, ni ɗaya ta ka ce, Jamilu, ni za ka riƙe, da ma za ka tausaya, ban so kai mini kishiya.
Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda.
Jamiluna Jamilin Jidda, ni matar ka ce, ban san rabuwa da kai, ban so kai mini kishiya.
Jidda.
Jamilu.
Ya dai?
Ba komai.
A'a Jidda, ta komai. Mazauna.
Yogurt kake sha?
To ya zan yi? Jidda. Ai tun da kika tafi babu wani abinci da nake iya ci. Saboda duk abincin da na ci in dai ba ke kika girka ba, jin shi nake kawai lami.
To ai yogurt ba zai riƙe ka ba saboda kai kana cin abinci da yawa.
Ai guri nake samu ci abinci da yawa. Yanzu da ba kya nan ya na iya. Haka nan fa a kan hanya ma nakan ga mai kifi in tare in saya.
Zo in haɗa da biredi in zuba a ciki.
Gaskiya ban yadda ba.
Serious na gaya miki. An yi ba. An yi abin da ya fi haka ma an yi, Jidda.
To yanzu dai ka gama shan wancan.
Yanzu na soma sha. Saboda yunwa nake ji.
To ka bani 20 minutes. Ina dai kicin ɗina yana nan yadda na bashi, ba abin da aka taɓa.
Yadda kika tafi kika bar shi yana nan, ko tsinke ban ɗauke ba. Wata ɗaya kenan da sati 2 yau ina lissafi.
To ka bani 20 minutes, ina zuwa.
Na baki 40 minutes ma saboda yunwa nake ji sosai.
Wallahi ni mom zuciyata tun ɗazu sai bugawa take yi.
Dole ai. Amma na san cewa ba abin da zai mata. Bai wuce mata tsawa ko da ɗan barazana ɗin nan ba.
Kin gan shi kuwa ran shi a ɓace yake.
Na sani, amma ba zai taɓa ta ba. Kowannen marin da ya mata, har yanzu abin yana damunsa a zuciya.
To wai ma ita mom Jidda ina ta tsaya? Tun ɗazu fa ya kamata a ce ai ta ƙaraso. In fact, messages ɗin da ma nake tura mata dukansu a not more delivery.
Jidda! Jidda!
Jidda kuma?
Eh, ina take? Where is she?
Ah, she's not back.
She's not back? Ha. Kuma baban Jamilu ya gaya min cewa ya haɗa ta da ɗansa ya kawo ta gida. Kuma yanzu gashi nan dare yayi, daga lokacin da suka baro can ko da ƙafa za su zo ya ce sun iso.
Da ɗansa kuma?
Of course.
Amma kuma ai bai kamata a ce Haidar ya tsaya da ita wani wajen ba.
Hello?
Assalamu alaikum, Professor.
Ka ce ka haɗo ɗanka da Jidda ya kawo ta gida, kuma gashi nan yanzu har ƙarfe 10 ta yi ba su zo gida ba.
Lallai haka aka yi.
A'a. To ka kira shi ka ji ina suke, dan dai har yanzu ba mu gansu ba.
Ai Prof, wani babban al'amari ne kuma ya faru. Ka san baya baya ba ta da kaɗan. Wallahi al'amari mai daɗi yanzu nan ya faru.
Ha. Me kenan?
Ai yarinyar nan ban san tana da hankali ba. Sun tafi Haidar zai mai da ita gidanka. Har sun kusa sai ga Haidar ya kira ni ya ce ai ta ce ya mai da ita gidanta kawai. Gidanta na aure. Eh, ma'ana gidan Jamilu.
Ki zauna mu jaddada ƙauna ni burina.
Tana gidan mijinta.
Jidda mu zauna.
Abin da ka faɗa yanzu, is it true?
Ya kashe waya.
To ka sake kiransa mana.
To ya kashe waya, wani kira zan sake masa, Ummu Kulsum? Ba zan ɓata lokaci na in sake kiransa ba.
To amma
A to.
wannan labarin da aka zo aka faɗa ai wataƙila da maganar da zai faɗa shi ma.
To wace magana zai faɗa? Ai ni ba abin daɗi ya min. Ai da yaron nan Haidar ya zo yana ba da labarin nan daɗi na ji. Dalili a to yarka ta fi ka hankali kenan.
Wallahi dai gashi nan.
Mutane sun san me aure. Yanzu yarka tana da aure baliga tana yawo a titi ba mai ita, yanzu da ta koma ta mai da kanta gidan miji darajar ta ba ta ƙaru ba.
Na ta rufa kanta asiri sai ya je ta ɓaɓatunsa shi kuma.
To wacce ta ce akwai inda ya fi gidan miji to ta fito ta gani. Kai ba ka da saiti kawai tunaninka shine tunani yarka tafi ka hankali. Ita ta san mai daɗin auren ai da mace duk darajarta wallahi tallahi ba za ta zama mai daraja ba in ba aure.
Gaskiya.
Tana yarinya iyaye, in ta wuce aure ta wuce yarinya ta kai manzalin aure miji, in ta wuce miji kuma ta tsufa ‘ya'ya.
Haka ne.
Ga an wata man kandu ƙarya. Allah bai didda ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima yanfa'u.
Haka ne.
Min amwalihim. Ai musulunci ba ya gama komai, mutane ne suke rigima. Allah ya sauke.
Allah Ubangiji ya kaɗe abu.
Ɗauko min magani in sha.
To. Prof, wato Jidda ta nuna mana cewa Jamilu da iyayensa sun fi mata mu.
Ai ba wai maganar sun fi mu ba ne. A'a, ta zaɓe su akan mu. That is what it is. Amma kin san wani abu? From today onwards, na zare hannuna akan duk wani abu da ya shafe ta. And if she comes back to this house to complain, Jamilu ya mata kaza, ya mata kaza, I tell you, I'll beat the hell out of her.
Very good. Wallahi ko ni ma sai na taya ka. Sai mu mata shegen duka wanda sai ta yi kashi a jikinta.
Ha! What an insolence.
No, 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 no. This can't, no, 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 no.
Kin san me yake faruwa? Ai yanzu ba ta je ba. Let her be there. Ba abin da ya dame ni idan Jamilu ya ga dama ya auro mata uku, ya hada da ita, ya samu kwarkwara ya jera mata, sannan ya ɗauke ta ya kai ta ƙauyen su baban shi. That's her cup of tea. I have nothing to do with it.
At least you tried your best.
Well, I have done everything possible to protect her interest, but she doesn't seem to understand.
Jidda.
Kin gani? Sai da safe kawai.
Do you need anything?
No, I don't want anything. I just want to be left alone. This girl has ruined my day.
Just take it easy, please. Allah ka ƙara da haƙuri. Jidda.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta makale, ta ƙi aiki. Haka take mu, wani lokaci ta makale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Ko me ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Ina.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data
duniya ce.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazar.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusannu.
Me kake tunani yanzu?
Jidda, babu wani abu da nake tunani face mahaliccina, manzansa, iyayena sai kuma ke.
Da gaske?
Ƙwarai da gaske.
Jamilu na.
Jiddata.
Sai dai ina so na roƙe ka wata alfarma.
Ta mece ce?
Ina so don Allah ka yafe min abubuwan da suka faru a baya.
Jidda kenan. Ai already na riga na yafe miki. Kuma ina so ki sani. Duk wasu abubuwan da kike min ban taɓa ƙullatan ki ba. Already koma menene ya faffe ni a gurina.
Sai dai
Sai dai
ka bani mamaki sosai lokacin da ka sake ni. Saboda gaskiya tunanina na zata ba za ka iya ba.
Ni kaina har yanzu abin yana bani mamaki. Saboda ban taɓa tunanin zan iya furta kalmar saki a gare ki ba.
To ina so ya zama na farko kuma na ƙarshe.
Insha Allah.
Jamilan Jidda.
Jiddar Jamilu.
Ta faɗa mini abubuwa munana da yawa a kanka. Sannan wallahi ba gunta na fara ji ba, don na ji a wurin mutane da yawa, amma ban ce komi ba, saboda ba ta zo min da ƙorafi ba. Yanzu kuma tunda ta zo magana ta tabbata, in ta ga dama ta koma, in ta ce a'a ka sauwaƙe mata.
Baba, da ka ɗan tsaya ka sa baki. Fatima, Hafsa, don Allah, don Annabi, ki duba mana gobenmu, ki dubi ɗanmu, ki dubi irin soyayyar da take tsakaninmu da ke. Ki yi haƙuri, ki kasance tare da ni. Ina so ki sani cewa wallahi da ke da Jabir ku kaɗai ne farin cikina. Yanzu idan kuka bar ni ya zan yi? Kasancewa ku da ni wataƙil Allah ya tausaya mu, ya fito mana da wata hanyar da za mu riƙa cin abinci har mu ci gaba da irin soyayyar mu ta da.
Jabir, za ka koma gurin babanka?
Jabir, ba za ka bi ni ba? Hafsa, ba Jabir kaɗai nake magana ba. Ina magana ke da Jabir ne, ku kaɗai kuka rage mu.
Ga Jabir nan dai idan za ka riƙe shi, amma ni ko ka sake ni ko kar ka sake ni, ni ba zan koma gidanka ba. Ƙwara na tabbata ban yi aure ba da na zauna da kai wallahi.
Soyayya Hafsa, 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 Jabir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya guje ni. Ba ni da kowa ban da komai. Wallahi alhakin Fatima ne. Ina zan ganta ta yafe mu. Fatima ki yafe mu. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi.
Ba wai ma wai batun dawowan Fatima ba ne yanzu Umma. Saboda yanzu na lura da akwai maza da yawa waɗanda suke farautar Fatima. Ɗaya daga cikinsu ma ɗazun da na je har neman zagi na yayi, ya nuna min cewa Fatima ba za ta taɓa dawowa wurina ba saboda ƴan uwana sun mata wulaƙanci sun kore ta.
Ya suke da shi? Ɗan uwanta ne?
Wallahi ba wani ɗan uwa, banza ne kawai.
A'a Nasir, kar ka zage shi. Ba na so.
Wallahi Umma haushi ya bani. Har wani nuna min yake kamar ya fi ni damuwa da ita ko ya fi ni santa.
Nasir, kai dai kawai ka tabbatar ka yi duk wani iya ƙoƙarinka kawai wajen ganin ka dawo da Fatima cikin gidan nan. Don Allah Nasir, ka ƙura duk wani iyawarka. Ka ga ciwon Fatima ta dawo cikin gidan nan.
Wallahi Umma abin kamar da wuya. Amma dai insha Allah zan ƙara komawa an gani.
Ko dai so take na mutu ne kafin ta dawo? Ko kuma har yanzu tsoro na take ji Nasir?
Me yasa za ki kawo wani maganar mutuwa Umma? Ai ita mutuwa zuwa take da kanta, ba gayyato ta ake ba. Kuma ai Umma, duk wani so da zan yi ma Fatima ai bayan san da nake miki ne Umma.
Allah sarki Nasir. Ta ya zan yafe wa kaina Nasir? Sai dai na yi abin da ya bakanta maka zuciyar ɗana. Na raba ka da wacce kake santa, take son ka. Ta ya zan yi in yafe wa kaina? Dan Allah Nasir, ka yi haƙuri ka yafe mu. Ka kuma dawo min da Fatima cikin gidan nan. Na san rayuwa da Fatima. Na yi abu cikin jahilci. Na aikata abu aka rashin sani Nasir, dan Allah ku yafe min kai da Fatima.
Baki dan mugunta ba Umma. Kin yi haka ne domin kina so na. Ba kya so ki ga wani abu ya cutar da ni Umma na.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data muni na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Hayya.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut!
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa!
Akwai abu guda da idan ya gyaru babu mai amfaninsa, idan kuma ya ɓaci ya fi komai haɗari.
Menene wannan abu?
Ruwa. Gabaki ɗaya ruwan yankin nan ba shi da daɗin ɗanɗano, ba shi da daɗin aiki.
Bari kira ɗan masani.
Ka nemi kamfanin Zahako Poly Product and Water Treatment Equipment. Su ke da filter machine wanda yake kawar da duk wasu abubuwan da suke gurɓata ruwa wanda ido baya iya gani.
Zako shine kamfanin da na ji kamfanonuwan ruwa da matan da suke amfani da shi a cikin gida suke cewa da filter machine ɗinsa suke amfani. Wadda ke tace ruwa komai zartsinsa ya koma mai daɗi kamar ruwan roba a sha don lafiyar iyali. Ya gyara miki girki, sannan in ka yi wanka ya gyara maka fata.
Ba filta mashin kaɗai ba. Kamfanin Zako suna sai da injinan buga ruwan roba da na leda. Sannan suna yin ledar fiya wota kowane iri, inda harkar samar da kilin wota ce, to daga Zako an gama.
Kamfanin Zako na nan a number 4 Zoo Block kan titin Zoo Road, birnin Kano. Ko a same mu a lambobi kamar haka.
Kai, Jamilu. Ni fa abin da ya ɗaure mun kai. Kuma ka ci abincin?
Har da su da kwanuwa kuwa.
Ka kwana a gidan?
Ah, ƙwarai da gaske.
Ɗaki ɗaya kuma ka iya bacci?
Bacci ma har da munshari. Kai, Alkasim, ni na daɗe ma ban yi bacci cikin nutsuwa, bacci mai daɗi irin na jiya ba.
Na haula fi sha'atin lahi. Jamilu, wallahi ba za ka wahala kashewa ba. Nan da nan za a kashe ka, duk sanda ake buƙata kashe ka za a wulla ka lahira ka tafi.
Wa zai kashe ni? Jidda?
To me abun mamaki? Mutumin da ya sha guba zai kashe kansa ma dan ya kashe wani ma abun mamaki ne?
A'a Alkasim. Da Allah da na mu bar wannan magana. Jidda wallahi ba za ta iya cutar da ni ba. Na yarda da ita 100%.
Ita ta gaya maka haka?
Ah, ni na tabbatar da haka.
Jamilu, ina mai tabbatar maka da cewa wata rana za ta zama maka guba a abinci. Kana bacci za ka wulle lahira. Tsaf za ta kashe ka tafi.
Allah Alkasim mu bar wannan magana da Allah. Da Allah mu bar wannan magana. Da Allah. Ni kaina ma ɓaci na je na yi wallahi.
Jamilu, ka yi haƙuri. Amma a kan kishi irin na Jidda, ina mai tabbatar da cewa ba abin da ba ta iya ba. Amma ka yi haƙuri. Abakar, da Allah haɗa mun maganin nan na Abida, wannan kana ɗan samun paracetamol.
Rawi. Okay. Ah, Sunusi?
Yes.
Lala dan haɗa mai wannan magunguna.
Ok, guda biyar kenan.
Kai, Jamilu, wai ya magana Fatima fa? Magana tana na yanzu kuna tare?
Ai Fatima in ka gana haƙura da Fatima to ita ce ta ce ba ta yi.
Shikenan, za a ƙara rusa gidanka domin Jidda ba ta da wannan al'amarin ba. A kishin wannan yarinyar?
A'a. Jiddan da ka sani da ba ita bace yanzu. Jidda ta canza.
Ita ta gaya maka haka?
Kwarai da gaske ni na ga hakan, ni na ga zahiri.
Ɗan malam, ɗan malam, kada ka sake, kada ka sake da yarinyar nan ta wulla ka.
Alkasim da Allah mu bar wannan magana mana. Ya kake magana kana magana kaman kafi ni sanin Jidda ne. Da Allah mu bar wannan magana.
Allah ka haƙuri.
Ni wallahi kana sa ina ji kaman zan tunzura wallahi.
To ya haƙuri, Allah wuce zuciyarka. A ni zan tabbaran karɓi magani na yi gaba. A to da Allah ya haƙuri, Allah wuce zuciyarka. Zan samu lokaci da ni da Abida mu zo har gida mata sanin da zuwa mata kuma ya jiki. Amma dan Allah dan annabaran da za mu to zan sanar da kai da sassafe. A tattara komai da komai cikin gidan nan. Duk abin da aka san cewa zai iya illata mutum da Allah ɗauke shi, musamman kwalba. Da Allah, ka ji ko? Da Allah ɗauke ta daga gidan nan.
Allah ji kada Allah. Abubakar.
Ina ba sa.
Amma wannan Christmas din lokacin da suka kawo katan nan suka kawo ni.
Wasu sun kawo katan 250 suka kawo sa.
To amma ina zuwa tsaya mana.
Na lura ta fara samun farin ciki, yaya malam. Dan zaman da muka yi da ita 'yan kwanakin nan na lura muka ɗan fara maganganu to har hankalinta ya fara kwanciya kuma ta fara manta da komai. To dama shi ne nake tunani idan har ka amince ina so za mu fita da ita mu je mu ɗan yi sayayya dan kai ta wajen buɗe idanu, sannan kuma insha Allahu za mu hira da ita cikin raha wanda zai sa ta dariya sosai ta manta da abin da yake damunta, sannan kuma ta ƙaru da ilimin addini.
To Adnan, Fatima ba muharrama ka bace. Don haka a gare ni bai kamata a ce na bakka kana yawo da ita ba. A duk abin da kake buƙata za ka siya mata. Za ka iya sowa daga waje ka kawo mata cikin gida. Kuma duk wata hira da wani zance na eba kewa in za ku yi to ka yi haƙuri ku yi a cikin gida.
To ya malam, duk yadda ka ce haka za a yi, kuma a yanzu a matsayinka Kai ne mahaifinta, ba ta da wani wanda ya fi ka. Kuma ni ƙaninka ne, ka san halina ciki da waje, ka san abin da zan yi da abin da ba zan yi ba. Shi yasa dama na tuntuɓe ka da wannan maganar.
To, kar ku yi nisa, kar kuma ku kai dare. Abin da isa na amince da hakan, duba da abin da ka faɗa, na riga na san halinka. Na tabbata Fatima ba za ta samu cutuwa daga gare ka ba sai dai kariya.
Insha Allah.
Eh, in Allah ya so. Sannan kuma Fatima yadda take amana a hannuna, to Fatima amana ce a hannunka. Sannan kuma a ko da wani lokaci ina son ka sa a ranka cewa Fatima ba 'yar Salihi ba ce. Fatima ba 'yar kowa ba ce. Fatima 'yar addinin Musulunci ce. Don haka duk mutumin da ya sa Fatima kuka ko ya cutar da ita, to addinin Musulunci ya saka kuka kuma addinin Musulunci ya cutar.
Gaskiya ne. Insha Allah zan kiyaye.
To Ubangiji Allah sanya alkhairi.
Amin ya rabbi.
Yes.
Ai, alasa dai haka ake naɗa abin nan.
Haka ne ma.
To, mun tabbata?
Amma wai ka san ka yi kyau? Yau na san dole za ka burge daɗi.
Allah.
Allah.
Ani kana ina ji a jikina zan burge shi ƙwarai da gaske. Saboda da alama dai na yi kyau kamar yadda kika faɗa ɗin.
Wallahi ka yi kyau sosai. Ai shi yasa na ce kai wannan shigar saboda so nake ji a ransa ka koma yadda yake so.
A'a, komawa yadda yake so ɗin nan abin da kamar wuya. A dai bari dai in za ni gurin shi in yi shiga irin tasa ta Turawa. In zan je gurin abba na ko gurin kasuwanci ko kuma wani guri dai na mutunci, sai in buga kayana irin na al'adunmu.
Gaskiya dai ka yi kyau sosai. Kaga yadda ka fito yadda ka san wani Black America.
Allah.
Allah.
Kai. Amma fa na shaƙu. Wallahi nake da ƙyar nake numfashi. To na ko ina na shaƙi. To yanzu dai sai mu yi addu'an fita ko?
Wai ba mu yi ba ko?
Wannan ta musamman ce, addu'an haɗuwa da daɗi ce.
To sai ka ce wani dodo.
A to. Gaba ɗaya na tattamce wallahi ta ko ta. Hello? Barka da zuwa ƙasar Yamama. Bello, ya haka kuma, ya za ka rinka ƙura wa matar aure ido?
Da yaddar ki aka yi wannan auren?
Za a yi mata auren dole ne? Ai auren soyayya muka yi.
Kina son sa?
Yan uwanka ba sa so na, sun tsane ni.
Shi sa kika amince da wannan azzalumin? Jahili? Dan jahili, jikan jahili?
Bello, sai dai in ubanka ne jahili, dan jahili.
Kai! Ko kana ganin za ka ƙwace ta ne kamar yadda ka ƙwace ta a hannun ƙaninka?
Na tsane ki Bintu, na tsane ki tsana na har abada.
Daga fadar mulki inda ake da ilimin addini da na boko.
Gaskiya tashinka mu bai kare mu da komai ba.
Ke Maryama, wace ce ke? Ki kiyaye ni. Idan ba ki kiyaye ni ba, zan yi miki abin da za ki yi mamaki.
Kuma
get out! Get out! Mutuniyar banza, matar banza, inda ban san tsatson ku ba, sai in yi zaton mahaifinki ma iyayenki ma mutanen banza ne.
Walƙiya fa aka yi, halin kowa ya fito fili. Kika nuna wace ce ki, muka kuma gane, muka amsa.
Ƙarya ne wallahi.
Ya kike abu kamar dabba mara hankali?
Idan ki isa, isa ta Kai Ciroma, ba na son ganin ka.
Allah ya huci zuciya. Ba a saka ni, ba a hana ni. Duk abin da nake so shi ake yi.
Sultan, kar ka manta son ka fa nake. Auren soyayya maka.
Ba auren soyayya ba ce. Auren ɗaukar fansa ne kamar yadda ni ma shi ne.
Don haka ki zubar da wata gadara, ki biyayya da mijinki don mijinki ne. Sana a ƙasar Yamama shugabanki ne kuma sarkinki.
Ni yanzu na baka umarni ka sake ta, ka rubuta takarda ka bata. Saboda me amfaninta? Duk matar da bata tausayin mijinta ba mutuniyar kirki bace.
Idan kika auri ƙani, kika mai da yaya shashasha, kika kashe auren, kika auri yayan asirrance, ke da kina kallo dangi suka shiga rudani. Akan ki fa mahaifina ya kwanta rashin lafiyar da sai da aka sake ki ya dawo hayyacinsa.
Lokacin da zaki durƙusa a gabana ki riƙe ƙafafuna ki nemi gafarata.
Wallahi ko za a saka min bakin bindiga a goshina, ba zan taɓa durƙusa miki ba har abada Bintu.
Sai kin zo kin durƙusa a gabanta, kin kama kafanta.
Zan musu sharrin sun zaji sarki.
Leƙen asirin da kake wa Yamama, ka san wannan ya zama cin amanar ƙasa kenan?
Da kimarka da mutuncinka ka bari mace ta dinga ɓata maka rai.
Ranke daɗe, haƙuri zaki, ki haƙuri kar ki jawo mana ki ɓata mana aiki.
Ni ba fursuna ba, amma ina ci wallahi yau a kusa zan kwana. Duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Uban waye isa tun daga lokacin da aka sauke mahaifina sau ɗaya muka kira bokaye da malamai da 'yan tsibbu da 'yan bori aka kafe gidan nan, babu mahalukin da ya isa ya zama sarki a wannan gidan daga ni sai mahaifina.
Sultan, wai me kake ci da shi ne? Idan rashin kunya ne ko taurin kai ko izza, duk taurin kanka da rashin kunyanka da wani izzanka, wallahi baka isa kai zuciyar da ni da faɗin rai na yarinta ba. Da ubana kakanka ina raye, da zai baka shawara kai hankali da ni.
Ai ba zai iya hango komai ba ranka ya daɗe. Matsiyacin yarinyar nan kawai yake hangowa.
Nke daɗe, ka ƙyale na na yi abin da na ga dama.
Ya kamata ka gane cewa idan cin mutunci ka zo da shi, ni ma ina da kwatankwacinsa. Duk fatan alkhairin da ka yi wa mutum, to Allah yana la'akari da menene ke cikin zukatan mutanen da ake wa fatan alkhairin.
Yau sai na ga shagen da zai hana ni ɗaukan yata a gidan nan yau. Ka matsa mini.
Na shige na je wajen 'yata tun kamun lamarin ya ɓaci.
Ke yarinya, kama kanki. Kin manta a ina kike ne? A masarautar Yamama kike. Lamari ya daɗe bai ɓaci ba.
Kai da kwanciyar hankali har abada.
Ƙarya kike. Na rantse da girman Allah, idan baki fita daga gidan nan ba, na baki minti 5. Idan ban sa an ɗauke ki a wuya an fita da ke ba, shege nake.
Gidan Sarauta zango na biyar zai dawo muku a ranar 11 ga watan Oktoba a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources da misalin ƙarfe 8:30 na dare a duk ranar Asabar. Sai kuma gidan TV Saira Movies TV da misalin ƙarfe 9. Kada ku sake a baku labari.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya?
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading, kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki, matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina, creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road, daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Wannan kamfanin na Mira B Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna na gyaran matsalolin mata. Matan da suke fama da matsalar sanyi mai saka ƙaiƙayi, fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ina kuma matan da suke fama da rikicewa al'ada ko kuma jin zafi a yayin mu'amala aure. Akwai kuma matan da zaka ga da zarar sun yi wanka za su dinga jin ƙaiƙayi a jikinsu. To duka waɗannan matsalolin sanyi ne. Mirabi Herbs ba iya magungunan sanyi kawai muka tsaya ba. Mun zo muku da ingantattun magunguna na gyaran mata kamar maganin gyaran breast. Ina matan da suka haihu breast ɗinsu ya lalace suke buƙatar su gyara breast ɗinsu. Mun zo muku da ingantaccen maganin gyaran breast. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin gyaran hips, kuma mun zo muku da tsaraba na maganin gyaran hips. Ina matan da rama ya musu yawa suke buƙatar su cicciko, kuma mun zo muku da ingantaccen magani na ƙara ƙiba. Ina kuma wanda tumbi ya musu yawa ya kuma ɓoye musu shaffinsu suke buƙatar su zazzage wannan tumbin. Mun zo muku da ingantaccen magani na zazzage tumbi. Ina kuma da suke buƙatar su ƙone ƙiba, kuma akwai naku tsarabar na maganin rage ƙiba. Ina kuma matan da suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki. Mun zo muku da tsarabar sirrinki, yana gyaran mace ciki da waje. Ga mace da ta san kanta ba za ta rabu da sirrinki ba, domin shi ne kimar mace. Kuma 'yan mata, Mirabi House ba ta bar ku a baya ba. Mun zo muku da sirrika na farin jini. Akwai sabulu ingantacce da muka yi shi domin 'yan mata masu buƙatar mazajen aure. Ga masu neman ɗaukaka ta fannin kasuwancinsu, su ma mun zo musu da sirri na kasuwa iri daban-daban. Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata, domin an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne.
Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Fatima, kin san da ƙyar malam ya bar mu muka fita kuwa?
Haba, har da kai ma?
Kin san tunda wannan abin ya faru har yanzu gani yake sakacin sani.
Kai malam, ai lokacin da muke fita an riga an mana baiko. Kuma mukan fita ne da niyyar sayayya kayan.
To ai a nan kuskuren yake. Idan aka ce tunanin an yi baiko, mace da namiji za su iya fita su yi yawo, su kaɗaice, su je duk inda suke so, to akan samu akasi wani lokacin. Saboda a duk lokacin da mace da namiji suka kaɗaice, to na cikon su sheɗan ne. Sheɗan sai ki ga yana yi musu sake-sake a zuciyarsu, in ba a yi sa'a ba sai ki ga wani abu ya faru, daga nan kuma sha'awar auren ya gushe daga cikin zuciyarsu.
Dan Allah mu bar maganar nan, Uncle Adnan. Kwata-kwata ba na son tunawa.
Ok, shikenan, an bar maganar Fatima. Kuma ko ni ma yanzu da muka fita, mun fita da ke ne a matsayin uncle kamar yadda yake faɗa, kuma a matsayin uba wanda zai tare miki faɗa kuma ya miki katanga daga kowace irin barazana.
Thank you, Uncle.
You are welcome, my daughter. Yanzu ina za mu fara zuwa?
Duk inda kake so.
To kamata ya yi mu fara zuwa mu yi shopping. Muka yi shopping, daga nan sai mu je Arewa House, sannan mu je Sultan Bello Mosque, daga nan sai mu je National Museum mu yi kallo.
Ka ce yau zan sha yawo sosai.
Kwarai kuwa, cikin tsaro da kulawa.
Assalamu alaikum.
Oh, my big sister, za ki zo baki gaya mun ba?
To dan zan zo gidan mahaifina kuma sai na gaya miki? Mom, na ina wuni?
Ina wuni?
Wait. Ah. Billy, look at this guy. Kai. What an outing. Ka yi kyau fa.
Thank you, Daddy.
Amma me yasa ka canza shigar ka?
Kawai ba komai, kawai dai yau cewa ne yau ɗaya dai bari in ɗan yi shiga irin taku ta Turawa.
Really?
Eh wallahi.
Amma fa gaskiya ka ci mutuncin Turawa, Jamilu.
Daddy, na ci mutuncin Turawa kuma?
Of course. Baka iya shigan nan ba. Baka san yaya take ba. Ka tashi ka ɗauka ka je ka saka. Ka kalli kanka a madubi kuwa? Ka je ka yi shiga kamar wani gwaggon biri.
Daddy, ba fa ni na yi shigan nan ba. Ni ma shigan yi min akai.
This is so disgusting. Amma ke Jidda wawiya ce. Ya aka yi kika yi masa irin wannan shigar? Kika fito da shi a cikin gari. Looking like a destitute. Haba. Ai ko shi bai san yadda zai haɗa kaya ba. Ke kin sani.
Allah ki duba ki gani. Rigar ta yi girma, necktie ɗin ya kai har kusan abin da waist ɗinsa. Ya zo ya ɗauki wata hula ya kwama. Is that what the English people do? Ai kai ma ka san ba ka ta burge ni ba ai.
Kuma dama wallahi tun daga gida ma dama sai da na gaya mata na ce ba lallai mu burge ka ba.
Of course ba za ka burge ni ba. I spent 30 years abroad. In these 30 years, I was at the parliament, I made a presentation, I was at Harvard University, I was at Cambridge, I was there to lecture students. So ba irin turawan da ban gani ba, ba irin shigar da ban gani ba, and you think you will impress me da wannan shigar da kai? Oh no, not me. Well, that's fine. You can keep standing. You can keep standing. I just remembered. Yes. So, ke kuma kar in bata lokaci. Back to you. Kin zaɓi mijinki a kaina ko?
Da ni fa na zaɓi aljanna ta ne.
Hey!
Oh, really? She's talking back at me. What do you expect? When the bird thinks it's an elephant. Dole ta yi haka. Ban ga laifinki ba. Abin da nake so ki gane shine kin zaɓi aljannarki, amma duk lokacin da wata matsala ta taso miki, kar ki zo gurina. Ga babanki yana can, Sheik, ki je ki same shi, present whatever case it is to him. Kin gane nan? Tun da kin zaɓe su fiye da ni, na wanke hannuna a kanki. Do not consult us about any problem you are facing. Do not.
Haba, Prof. Please don't escalate the situation already.
Ah, Billy, let me be. Do you know for how long I've harbored this pain in my heart? It's time for me to pour it out. Wannan gaya mata gaskiya. Kin gane? Babu wani kuka da yake min. Ki tunanin cewa wai zan ji tausayin ki. Stop shedding these crocodile tears. I've seen it a lot of times from many women, very deceitful women, and you're one of them. Saboda kake tunanin zaki yaudare ni. Na riga na yanke hukunci kuma this is what will stand. Kuma mutanen gidan nan, and let me tell you, all of you in this house, daga yau sai yau. Idan ta sake zuwa gidan nan da matsalata, nobody should listen to her. Kun ji ko? This is my instruction. Kai kuma, let me come back to you. Idan ka ga dama, ka je ka auro mata uku ka haɗa da ita, sannan ka auro me ake ce musu ma? Concubines, ya ake ce musu da Hausa ma?
Kwarkwara.
Oh, okay, yeah, kwarkwara. In ka ga dama ka haɗo har da kwarkwara, ka tara mata a gidan. Ka haifi 'ya'ya guda 100. It's at your discretion tunda ta yarda cewa za ta zauna da kai. Have a nice day.
Jidda, ki daina kuka. Kin san Dad ba wai ya ɗauki wannan abin serious ba ne. Ke mai sunan maman shi ce, very soon zai wuce.
Jidda, tashi mu tafi. Insha Allah kuma na daina wannan shigan Yahudawa. Na ma ba Allah ya.
Da ka faɗa yana.
Ga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data siya mu?
Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki na kaki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi sa na ɗauko ki na kaki kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka kullum ne suke buga wasa. Na rasa yadda zan yi. Abokina, eh? Kama wasan namu ne kake kalla ne? Gashi na mun ci ɗaya. To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi na yi sira ta ƙi siya. To data kake amfani?
Ai ni data kamfanin raba gaddama nake amfani da shi.
Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ya ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa.
Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba, muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya, ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazaru.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwatuwar da ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Farko suna na Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan fiya wuta Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Hooray!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa
wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana!
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Wato ina ganin fa kaman Allah ya azurta Fatima da samun miji na gari. Don haka sauran kansu sai dai su yi haƙuri. Da shi Jamilun, da Nasir ɗin, da kowa ma.
Ai ni ma gaskiya hakan ya min daɗi.
Ah, ba dole ma hakan yi daɗi ba. Mutum kaman Adnan, ai Fatima ta yi sa'ar miji.
Kuma sai na ga kamar tana son shi.
Abu, ai ko ba ta son shi dole mu sa ta ta so shi.
Dole kuma Hajiya.
Rai da gaske. Ba ki ga yadda ake tilasta wa yara su je su yi karatu ba? Saboda sanin alkhairin da ke ciki? Ai Adnan shine asalin miji na gari. Domin na san irin rayuwar da suka yi da shi da matarsa Nabila. Haka kuma bayan rasuwarta na ga irin yadda aka ringa kawo masa mata kala-kala, amma duk ya ce a'a. To kin ga kuwa? Ai sai mu ce Fatima ta yi sa'ar miji na gari kamar yadda shi ma ya yi sa'ar samun Fatima.
To ai Fatima ita ta yi sa'a tunda ai taimako zai yi ko?
A'a. Ai ita ma duk wanda ya samu Fatima to lallai ya samu babban rabo. Domin yarinya ce wacce take cike da ɗimbin alkhairai. Ga ilimi, ga hankali, ga kyau, ga ƙarfin imani. Kiga ko wanda ya same ta shi za a yi murna ya samu babban rabo.
To Allah ya nuna mana.
To amin ya Allah. A wane fasalin muka tsaya ne?
Kai, wato yau ɗin nan dai, wallahi duk haƙurina da kawaici na sai da aka kai ni, sai da aka ƙure ni.
Dan Allah ka yi haƙuri. Wanda bai san halin Dad ba, shi in yayi wa abu zai damu. Kai kuma ka san halinsa, me zai saka damu?
Gaskiya dai wallahi ya ƙure ni, ya kai ni makura iya wuya. Kuma ni abun ma da ya fi mun takaici babu kamar Hamida. Wai Hamida ita ma tana kallo na tana wani ɗan dariya tana wani rarrafa baki.
Ai ja'ira ce, amma za ta zo har cikin gidanmu ta same mu.
Ke ma dariyan ke ne kike mun?
A'a wallahi su wuce mun tai.
Ma duk abin da ya faru ke ce sanadi. Kin san kayan ba su yi ba, kika ziga ni kika ɗaura ni a abin nan a kaya muka tafi.
Gaskiya dai laifina ne, saboda ni ma da na je sayan kayan na ta za su maka daidai.
Da kika ga hakan kuma maimakon ki gaya min ki ce ba su yi ba mu bari. Ni haƙuri da tafiya.
To ni ina zan san da zai gane kayan sun maka yawa? Ai ba zan gane ba.
Jamilin Jidda, Jidda, Jamilin Jidda, Jidda, Jamilin Jidda, Jidda, Jamilin Jidda. Ni ba zan so ba ga kin yo kuka, ni ba zan so ba in so ta in ba ke ba.
Amma ban yi tunanin fa za mu dawo da wuri ba fa.
Ana gaya miki ba za mu ɓata lokaci. Ba ga shi ban dawo ba.
Ai Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene? Me ya faru?
Shi ne, wallahi shi ne. Shi ne.
Kiwa.
Sa'ad.
Fatima. Fatima da nau. Fatima. Fatima gudu ya ce. Fatima. Sa'ad ɗinki ne fa. Fatima.
Malam, baba, yaya, dan Allah dan Annabi, ka roƙe ta ta yafe mu. Fatima, Fatima, na sani kina jira. Dan Allah dan Annabi Fatima ki yafe mu. Ki yafe mu Fatima, na sani hakin ki ne yake wahala da ni. Ki yafe mu Fatima. Fatima na tuba wallahi alhakin ki ne yake bi na Fatima. Fatima. Yawa.
Kai, wai ba na ce ka bar nan ba ne?
Baba, zan je ne in ci gaba da roƙonta don Allah malam ka taimake ni yaya. Ka ji ko? Ka taimaka min.
Ai ka riga ka ga amsar ka. Da za ta yafe maka, da ta aikata kan kafin ta shiga gida. Me yake damun ka ne? Hmm? For your information, a yanzu babu abin da Fatima ta tsani gani a duniya kamar ka. In baka sani baka sani. And let me advise you. Ka tafi, kar ka sake dawowa. Go and never come back.
Na ji zan banna, amma dan Allah dan Annabi yayanmu ka taimake ni. Ina so in roƙi arziki guda ɗaya dan Allah. Kaga musulmi dan uwan musulmi ne. Dan girman Allah ka taimake ni ka roƙa min gafara a wajenta ta yafe min. Ko zan ɗan ga haske a cikin rayuwata wallahi duk tangal-tangal ɗin nan da nake.
Kai jinan! Ka saurara. Allah ya taimake ka neman gafara ka zo yi nan. Wallahi da sai ranka ya ɓaci. Dama na da ina so mu haɗu da kai. Abin da nake so da kai shine ka bar nan wajen kafin raina ya ƙura ɓaci.
Wai me yake faruwa ne?
Sa'ad ne Umma, Sa'ad ne kuma wallahi ba na son ganin shi.
Sa'ad kuma? Shikenan, kwantar da hankalinki. Dama jira nake ki shigo, akwai maganar da zami.
Ina gama ba zai ɓaci ba, amma dai ka taimake ni ka roƙa min wannan gafara iya abin da
To shikenan, shikenan, za a faɗa mata.
To ta ya zan yi in gane ta yafe min?
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ka buɗe kunnen ka ji. A duk lokacin da ka ji farin ciki da walwala ya fara dawowa rayuwarka, to a lokacin ne ina tunanin cewa ta yafe maka. Kamar yadda na faɗa a baya, zan sake maimaitawa, ka bar nan wajen ko kuma in sa a raka ka, saboda dama an daɗe ana jin haushin ka a unguwan nan, saboda haka ka bar nan.
Tun zan tafi.
Ka bar nan.
Zan tafi. In tafi? Na gode. Na gode.
To, yanzu dai amsa ki muke jira. Idan kika amsa mana shikenan sai in sanar da malam. Kin ga daga nan da ɗan wani lokaci sha biki.
Mama, uncle yana da kirki.
Mun san haka.
Kuma gaskiya yana da mu'amala, ina jin daɗin zama tare da shi.
Kai, mun daɗe da sanin wannan. Kawai mu yanzu eh ko a'a muke so mu ji daga bakinki a wuce wurin.
Mama.
Fatima, just answer.
Ina son shi.
Ah, to ai shi kenan. Yanzu kin ga sai in sanar da malam, mu mata mun gama namu. Ya rage nasu sai sanar da Adnan, shi kenan a wurin ko kuwa.
Mom, thank you.
A'a, ki damu Fatima. Mu dai ai yanzu wannan al'amari ya sa mu cikin farin ciki. Allah ya tabbatar da alkhairi. Ya ta ba dawa.
Ha, ai. Ya. Ashe kana tafi?
Eh mana.
Baka shiga.
Yawa.
Ni na shirya ma zan tafi.
To ba za ka tsaya mu ci abincin dare ba?
A'a, ba na jin yunwa. Ai da muka fita na ɗan yi ciye-ciye, mun ɗan sai kaya. Yanzu ma haka ina ɗan wasu abubuwa a mota.
To.
Da nake so zan ci.
To tafiya za ka yi?
Eh, zan tafi kenan.
To zauna, ina da wata magana kai.
To.
Zauna kai.
To.
Alhamdulillah. Ashe kun gama daidaita junanku ko?
Na?
Na ce ashe kun gama daidaita junanku ko?
Malam dawa.
Da Fatima mana.
Na? Fatima. Malam, ba fahimce ka ba.
Da zanar Rabi'a take gaya min cewa Fatima ta gaya mata cewa kun daidaita junanku, ta ware kan cewa kai take so ta aura. To shine na zo maka da albishir ɗin yanzu. Ka sa rana ya zama an wuce wajen nan gaba ɗaya.
Kamar yaya? Yayi malam. An yi babu wannan maganar tsakanina da Fatima. Ban taɓa cewa ina son ta ba.
Adnan, baka taɓa cewa kana son Fatima ba?
Ban taɓa cewa ina son ta ba malam. Abubuwan da nake mata, hira da muke yi, da ɗaukanta da nake mu fita, ina yin haka ne saboda na riga na san tana cikin damuwa. Ni Adnan in zama sila na yayi mata damuwarta. Ban taɓa cewa ina son ta ba. Oh no, please. Ina babu wannan zancen a tsakanina da ita. Gaskiya ba zan iya auren Fatima ba.
Ba za ka iya auren Fatima ba?
Yaya, ba zan iya ba. Ni ba na son ta.
Adnan. Adnan, ba za ka auri Fatima ba?
Yaya malam, babu ƙarya tsakanina da kai. Auren Fatima ba dai ni ba.
Ha, haba Jidda. Ya za ki rinka shigowa bayan gida haka ba sanarwa?
Ba me? Sallama? Dama ana shigowa ban ɗaki ai sallama?
A, duk da haka dai ya kamata a ce irin kafin ki shigo dai ko ɗan nan.
Kaga, dama ni na ji ka shiru ne kuma ban ji kukan ruwa ba. Shi yasa na ce bari in zo in ga lafiya.
Bari mana Jidda, kar ki duba mu waya. Kar ki duba mu waya.
Saboda me kar in ɗaukan ma waya?
Ba fa sabon hoto ba ne. Tsohon hoto ne kuma profile picture ne na nata na WhatsApp.
Jamilu na.
Jidda.
Ina so in tambaye ka tsakaninka da Allah. Har yanzu kana son yarinyar nan?
Tsakani da Allah kika cin gaya miki ko?
Eh.
To ina son ta.
Kuma kana so ka aure ta?
Barka da zuwa ƙasar Yamama. Bello, ya haka kuma, ya za ka rinka ƙura wa matar aure ido?
Da yaddar ki aka yi wannan auren?
Za a yi mata auren dole ne? Ai auren soyayya muka yi.
Kina son sa?
Yan uwanka ba sa so na, sun tsane ni.
Shi sa kika amince da wannan azzalumin? Jahili? Dan jahili, jikan jahili?
Bello, sai dai in ubanka ne jahili, dan jahili. Kai.
Ko kana ganin za ka ƙwace ta ne kamar yadda ka ƙwace ta a hannun ƙaninka?
Na tsane ki Bintu. Na tsane ki tsana na har abada.
Daga fadar mulki inda ake da ilimin addini da na boko.
Gaskiya tashinka mu bai kare mu da komai ba.
Ke Maryama, wace ce ke? Ki kiyaye ni. Idan ba ki kiyaye ni ba, zan yi miki abin da za ki yi mamaki.
Kuma
get out! Get out! Mutuniyar banza, matar banza, inda ban san tsatson ku ba, sai in yi zaton mahaifinki ma iyayenki ma mutanen banza ne.
Walƙiya fa aka yi, halin kowa ya fito fili.
Kika nuna wace ce ki, muka kuma gane, muka amsa.
Ƙarya ne wallahi.
Ya kike abu kamar dabba mara hankali?
Idan ki isa, ki sa ta.
Allah ya huci zuciya.
Kai Ciroma, ba na son ganin ka.
Ba a saka ni, ba a hana ni. Duk abin da nake so shi ake yi.
Sultan, kar ka manta son ka fa nake. Auren soyayya maka.
Ba auren soyayya ba ce. Auren ɗaukar fansa ne kamar yadda ni ma shi ne.
Don haka ki zubar da wata gadara, ki biyayya da mijinki don mijinki ne. Sana a ƙasar Yamama shugabanki ne kuma sarkinki.
Ni yanzu na baka umarni ka sake ta, ka rubuta takarda ka bata. Saboda me amfaninta? Duk matar da bata tausayin mijinta ba mutum ne kirki bace.
Idan kika auri ƙani, kika mai da yaya shashasha, kika kashe auren, kika auri yayan asirrance, ke da kina kallo dangi suka shiga rudani. Akan ki fa mahaifina ya kwanta rashin lafiyar da sai da aka sake ki ya dawo hayyacinsa.
Lokacin da zaki durƙusa a gabana ki riƙe ƙafafuna ki nemi gafarata.
Wallahi ko za a saka min bakin bindiga a goshina, ba zan taɓa durƙusa miki ba har abada, Bintu.
Sai kin zo kin durƙusa a gabanta, kin kama ƙafanta.
Zan musu sharrin sun zaji sarki.
Leƙen asirin da kake wa mama, ka san wannan ya zama cin amanar ƙasa kenan?
Da kimarka da mutuncinka ka bari mace ta dinga ɓata maka rai.
Ranke daɗe, haƙuri zaki, ki haƙuri, kar ki jawo mana ki ɓata mana aiki.
Ni ba fursuna ba, amma ina ci wallahi yau a kusa zan kwana. Duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Uban waye isa? Tun daga lokacin da aka sauke mahaifina sau ɗaya, muka kira bokaye da malamai da 'yan tsibbu da 'yan bori aka kafe gidan nan, babu mahalukin da ya isa ya zama sarki a wannan gidan daga ni sai mahaifina.
Sultan, wai me kake ji da shi ne? Idan rashin kunya ne ko taurin kai ko izza, duk taurin kanka da rashin kunyanka da wani izzanka, wallahi baka isa kai zuciyar da ni da faɗin rai na yarinta ba. Da ubana kakanka ina raye, da zai baka shawara kai hankali da ni.
Ai ba zai iya hango komai ba, ranka ya daɗe. Matsiyacin yarinyar nan kawai yake hangowa.
Nke daɗe, ka ƙyale na na yi abin da na ga dama.
Ya kamata ka gane cewa idan cin mutunci ka zo da shi, ni ma ina da kwatankwacinsa.
Duk fatan alkhairin da ka yi wa mutum, to Allah yana la'akari da menene ke cikin zukatan mutanen da ake wa fatan alkhairin.
Yau sai na ga shagen da zai hana ni ɗaukan yata a gidan nan yau. Ka matsa mini na shige na je wajen yata tun kamun lamarin ya ɓaci.
Ke yarinya, kama kanki, kin manta a ina kike ne? A masarautar Yamama kike. Lamari ya daɗe bai ɓaci ba.
Kai da kwanciyar hankali har abada.
Ƙarya kike, na rantse da girman Allah idan baki fita daga gidan nan ba, na baki minti 5. Idan ban sa an ɗauke ki a wuya an fita da ke ba, shege nake.
Gidan Sarauta zango na biyar zai dawo muku a ranar 11 ga watan Oktoba a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources da misalin ƙarfe 8:30 na dare a duk ranar Asabar. Sai kuma gidan TV Saira Movies TV da misalin ƙarfe 9. Kada ku sake a baku labari.
E3 data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 data.
Makan yi gaba ta yi E3 data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga Channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Welcome to Al Umnaj International School Boarding Section, where knowledge becomes your most beautiful ornament. Located in the heart of Tudun Yola, Kano State, our boarding facility offers young girls a nurturing home away from home. At Al Umnaj International School Boarding, we're nurturing Allah conscious, confident young women by providing the guidance and support needed to thrive academically, spiritually, and socially.
Jiddana, ke ce mahaɗin ruhina, ni burina Jidda, mazauna babu kokwanto.
Kira ta Jidda yau gashi Jamilu, Jamilu, Jamilun Jidda. Soyayya fushi, soyayya kuma dariya. Yau kai murmushi, gobe ka faɗa damuwa. Ga kuma kwarjini ga wanda ka so in bai ji ba. Mugun alhaki da ke iya damun rayuwa. Soyayya kasa ba a nesa da murmushi. Soyayya kasa baki a gaya koma fari. Soyayya kasa ido komawa dundumi. Soyayya kamar iska mai yaye guri. Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda. Ba ƙarfin da ke iya wargaza soyayya. Allah ne ya zaɓi Jamilu ya bai Jidda. Jidda ta so.